Mutane halayensu suna ta fitowa. Sai ya ce kuma ai yanzu jama'a ya kamata su tashi su yi karatu, domin dan an ce ma wane dokta ne ko wane profesa ne, wannan ba shi ne ilimi ba, wannan lakabi ne kawai ake mutane, amma ba shi ne karatu ba. To kaga anan shi ma wani halin ya sake bayyana. Kuma me ya kai shi ga wannan? Saboda rashin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bid'ancin sa shi ya hana shi ya shi ya kai shi zuwa ga wannan. Lokacin da ka ce ai mutumin da yake da PhD ba shine karatu ba, mutumin da yake professorship kawai lakabi ne, karatu a zaure ake yi, ai ba wurin sa ya kamata a ji maganar ba. Ya kamata a ji ne wurin wani wanda ya taba zuwa ya samu PhD ko professorship. Amma kai da baka da takardar firamare baka nuna ba, sai ka ce professor ƙarya ne, ba ilimi bane, sai mu ce a'a, bari in shi professor ya faɗa za mu yadda. Kai amma in ka ce firamare ko kuma kani firamare, za a yi darajar ne baka je ba. Ina fata ana fahimta. To amma da professor ne ya faɗa da kansa sai a yadda, amma kai da baka je ba ya za a yi a gane? A'a, an ƙara gane cewa lallai har yanzu rashin lafiyar nan ta kace take ta motsawa. Ina fata ana fahimta. Da baka kalli wanda yake ƙasa da kai ba, ka kalli na ba ma na saman sama ne ya kalla, na saman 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 ka. Ina fata ana fahimta. Kuma da abin ya ƙara motsuwa, tunda daman ka sani in hasada ta yawa hankali yakan gushe, za ka yi magana sai kowa ya ta maka dariya har ka ɗauka cewa zato ake ka faɗi ilimi, baka san kawai dariya ake maka ba. Ana kai wannan mutum ya kamata dai a rinka ɗan taka masa birki ko ana gyara masa. Ka kalli babban malami wanda na sake faɗa duniya ne suka yadda waɗannan malamai ne, sai ka ce ko matsayin ɗalibi ɗan ƙarami ne a matsayin ɗalibta ma ta ilimi. Shi ne maganan ba, yana kallon babban malami yana cewa wai babban malamin ɗan ƙarami ne a cikin ɗalibai. To in wannan ɗan ƙarami ne, na rantse kai kuma ko Fatiha baka iya ba. In dai wannan wanda ya kai matsayin profesa kuma duniya ta yadda malami ne, ka ce shi ɗin nan ko ƙaramin ɗalibi bai kai ba tare da ana maka dariya, to kai ko Fatiha baka iya ba.
Ana gane me nake cewa? In mutum ya kawo min abu kaza, zan ba shi littafi, sai a ce ba littafi muke so. Mu so muke, muna tausayin ka, muna so mu kwato ka daga hannun shaidan ne, a raba ka da cutar da take damun ka ta ujubi, a raba ka da cutar da take damun ka ta hasada, a raba ka da cutar da take damun ka na girman kai, a raba ka da cutar da take damun ka na ganin kafi kowa iyawa. Kana ga kaje ka tara littattafai wanda za ka maka kusan dukkan su akwai su a intanet. To me abin burgewa a ciki? Ba abin burgewa ba ne. Sannan har yanzu wannan it shows, ya nuna cewa clearly ba addini ne gaban ka ba. Ai kamata ya kace a kawo maka inda Allah ya ce ko annabi, ba inda wani malami ya ce ba, ko Ibn Taymiyyah ko wani. Amma in kace a kawo maka inda Allah ya ce ko annabi ya ce, to amma kai da kace ba ka yin komai sai abin da Allah ya ce, sai abin da annabi ya ce, kuma sai kace kana so a kawo maka inda Ibn Taymiyyah ya ce, kuma in ya ce za ka ba da littattafanka. To kaga har yanzu muna so ka ce a'a, in dai aka kawo maka inda Allah ya ce ko annabi ya ce, za ka yadda ka zo a yi.